Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda duk wani mai bibiyar shafukan sada zumunta ya sani cewa a kwanakin baya ne cikin Disamba a shekarar da ta wuce aka samu jita-jita tana yawo cewa Opay za su rufe bankin su dalilin wani bidiyo da yake yawo da yake nuna yadda mutane suke buɗe banki ba tare da amfani da BVN ko NIN ba, ta hanyar buɗewa da sunan mutane daban-daban kuma ba tare da izinin su ba. Kamar yadda muka sani, shi da wannan Opay wani kamfani ne mai suna Opera Norway AS Group suka samar da shi a shekarun da suka wuce. A lokacin kuma da bankin nan ya ƙarfafa a cikin Najeriya, lokacin ne da aka samu cushewar transaction, lokacin da aka samu cashless policy. Wannan lokacin ne yasa kowane banki ya ƙasa dalilin rashin network, amma zaka ga idan kai transfer da Opay zaka ga shaf shaf ya shiga lokaci ɗaya ba tare da an tsaya jinkiri ba. Opay dai sun yi martani akan wannan bidiyo da yake yawo da yake nuna mutane suna buɗe banki ba tare da amfani da BVN ko NIN ba, wato ta hanyar amfani da bank account kenan. Mutum in yi linkin bank account kowane iri ne za su karɓa, ta yadda mutum zai iya buɗewa ma da sunan wani ba tare da saninsa ba. An gano cewa process ɗin onboarding na Tier 1 na bankin Opay yana ba wa mutane damar impersonating ta hanyar amfani da sunayen wasu ba tare da saninsu ba. Duk da cewa a zantawar da Opay suka yi da shafin blogging na Nairametrics sun bayyana musu cewa wannan bidiyo da aka ga yana yawo ana buɗe account kai tsaye ba tare da an nemi wasu tsauraran bayanai ba ya faru ne dalilin matsalar na'ura, wanda kuma a lokacin ba a daɗe ba suka ɗauki mataki akan wannan lamarin. Haka kuma Opay sun ba da dalilin su akan barin mutane da suke yi suna verification ta hanyar saka wani account ɗin nasu na banki. Dalilin sa akan hakan shine hakan zai rage ɗaukan lokaci da za su yi gurin processing BVN ɗin mutum, wannan kuma zai ba wa mutane damar buɗe account ɗin cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Musamman yadda mutane suka kasance suna manta BVN ɗinsu, amma sun shaida musu cewa sun dakatar da wannan verification method ɗin tun lokacin da suka gano badakalar da ake yi da shi. Haka kuma a zantawar da suka yi da Nairametrics, Head of Marketing Kunle Adeyemi ya ce, "Ku sani mun saka bank account verification a matsayin hanyar tantancewa ne saboda mun san cewa kowane banki yana tare da BVN." Ya ƙara da cewa kamar yadda kuka sani, ana amfani da hanyar verification ne ko a yi direct daga portal ɗin NIMC ko kuma ya amfani da bank account verification domin tantancewa. Mun yi introducing bank verification method ne domin sauƙaƙa wa users gurin authenticating BVN ɗinsu. Shi kuma biometric validation za mu tantance shi ne ta hanyar system ɗinmu za ta haɗa hotonsa wanda ya ɗauka da kuma wanda yake kan system ɗin database ɗin BVN, sai ya tantance shi ta wannan hanyar. Sannan OTP ya biyo baya don tabbatar da sahihancin user. Waɗannan abubuwa duk da na lissafa sun dace da abin da CBN ta fitar na ƙa'idojin da za a bi domin tantance ko validation na account ɗin Tier 1. Ya kuma ƙara da cewa shi wannan bidiyo da aka ga yana yawo a kafafen sada zumunta bidiyo ne da ya faru, abu ne da ya faru wanda dalilin matsalar na'ura ne, wanda kuma tuni an riga an shawo kan wannan matsala. Kuma don ƙara tabbatar da tsaro, tuni an sauke wannan verification method ɗin. Yanzu in ka hau abin da zaka gani NIN verification ne kawai, sai BVN verification a cikin application ɗin Opay. Shi dai Opay tun daga lokacin da aka yi launching ɗinsa a 2018 ya shiga sahun manya-manyan mobile money services a faɗin Najeriya. Kuma ya aiwatar da hanyoyi daban-daban na dabarun samun kwastomomi, musamman mutanen da suka kasance ba su da banki. Don ƙara janyo customers, shi wannan bankin ya yi amfani da dabarun wasu commercial banks wurin sauƙaƙawa mutane hanyoyin da za su yi amfani da su gurin buɗe shi wannan banki. Hakan ya haɗa da sauƙaƙa ko cire duk wani abu mai tsauri da zai hana mutum buɗe banki, ta yadda mutum zai buɗe bankin da zai yi amfani da shi, sai dai kawai bankin zai zama yana da iyaka. Opay sun tabbatar cewa zuwa yanzu suna da mabiya mutum miliyan 35 da kuma agents 500,000.
wanda suke transaction da manhajar su a faɗin Najeriya. Ga mutanen kuma da suke jin jita-jita cewa za a kulle wannan banki na Tier 1, akwai ƙanshin gaskiya a cikin lamarin. Saboda haka idan ka san bankinka a wannan matakin yake, ina shawartar ka da kai gaggawar cire shi daga wannan matakin ta hanyar validating NIN ɗinka ko kuma ƙoƙarin samun BVN domin ka ɗaga shi zuwa Tier 2. Ko da a ce baka kai shi Tier 3 ba, Tier 2 kawai ya isa kai amfanin ka iya wanda za ka yi transaction ɗinka da su. Duka duka nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwa ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk sanda na sauke sabon shiri zai sauka a cikin wayarka. Na gode.